لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد, hadaran babban limaminmu kuma malaminmu wanda ganin ire-irensu na ƙara mana ƙarfin gwiwa, limamin abuwabu shine fadilatu Shaykh Muhammad Tayyib Abi Bakar Al-Kutubi. Allah ya saka ma. Hadaran babban malamin Musayyid Hafiz Babal Wa'iz, haka hadaran manya-manyan malumma na da Majma'u Shabab Tijaniya baki ɗaya, haka sawaya da suka haɗu wannan farfajiya mai albarka, da yan uwaye na almajirai, iyaye maza da mata baki ɗayanku, ina muku sallama ta musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Maudu'i da aka umarce mu mu yi magana a kanta ita ce batun tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallama ko waliyan Allah ko neman albarkan gurabunsu. Wannan a shari'ance ya halatta ko in ka ce Allah don albarkan Annabi Muhammad ka bani abu kaza, ka yi shirka? Wanda shi ne abin da aka ce mu magana kai. Gabanin haka, wani yayin matsala, wai suna aiki ne a shago, amma a wurin shagon nan sun hadu ne, akwai waɗanda suke ba 'yan ɗarika ba, kamar munkirai, bari mu da haka aka sani don a gane da shi ake bambanta mu. Akwai 'yan ɗarika, akwai munkirai. To amma munkirai da suke da su a shagonsu, masallacin da ake sallar, limamin masallacin ɗan ɗarika. In za a yi sallah suna tsayawa bayan limamin ɗan ɗarikan su yi sallah. Don shi yanzu in su ma sun gan su suna tsaye gaba suna ba da sallah, ya yi su bi su sallah? Shi na ce eh, da kakkauran murya. Don munkirin da ya yarda da musuluncinka, ya yarda kai musulmi ne, har ka tsaya gaba ya yarda ya bi ka sallah, dama mu babu kafurtawa. In ba ka bi na sallah, rashin bi na sallah ya sa ban bin ka sallah, amma ban ce kai kafuri ba ne. Saboda shi na gaya musu, tun da suna bin limamin ɗan ɗarika sallah, to wayan wayayyu ne. Saboda akwai wani bai ra'ayinka amma ya waye. Saboda haka su ma ya yi ku bi su sallah. Amma wanda ya kyamace ka ya bin ka sallah, to ka bi shi kyamansa. Wannan shi ne jawabin da na bayar, kuma shi ne tunasarwar da akwai. Ke munasaba da ayin da malamin mu ya ja, la yanhaakum Allahu ala allazina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum an diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Abinda Allah ya gaya mana kenan. Mu komo kan maudu'in. Me aka nufi da tawassuli? Ma'anar tawassuli al-akhadhu bil asbab wa adam at-tawakkul alayhi. Kai riko da sababi amma kakka dogara kan sababi. Wanda shine ma'anar tawassuli.
Ya zama kitaban ne wa sunnatan. Allah na ce mana cikin Alƙur'ani akan hakkin Annabi Ayyuba: واذكر عبدنا أيوب إذ قال رب إني مسني الضر ورب إني مسني الشيطان بنصب وعذاب. Inda take da mashe Allah ya ce ma Annabi Ayyuba yayin da ya roki Allah, Allah ya warkar da shi saboda shaitan ya tabe shi da cuta. Kaga inda ya dangana ciwon don ladabi ga hadaran Allah. Wa ke sa cuta? Shaitan gana ga shaitan. Yana neman waraka, ji hanyar da Allah ya warkar da shi. Shi Allah ce mai urkud birijlika hadha muqtasalun barid wa sharab. Doki kafarka inda kake zaune nan, ka shuri kasan wurin. In ka shuri kasan wurin, wani ruwa zai bulbulo, ka ɗibi wannan ruwan nan, ruwa ne baridin mai sanyi, ka sha, sa'annan ka yi wanka da wani. Jama'a, da ya sha wannan ruwa, curutar da ke cikin cikinsa sai ya warke. Da ya yi wanka da wannan ruwa, wanda ke zahirin gangan jikinsa shi shi ma ya warke. Don Allah, abin tambaya, ruwan ya warkar da shi? Wannan ba shi ne abin da ya warkar da shi ba. To wanda shi aka rasa fahimta, in ka zo ka tsaya kan kabarin wani waliyin Allah wanda ya kayar da rayuwarsa cikin Allah, Allah ya yarda da shi, mutuwa ko zai rage makami sai da abin da ta karu. Sai ka tsaya kan kabarinsa, sai ka ce Allah na roƙe ka albarkacin wanda ke kwance cikin kabarin ka, Allah ga buƙata na kaza, Allah ka biya mini. Wai ka yi shirku, wai ka yi kafurci. Al'akhadhu bil asbab wa adam at-tawakkul alayh. Kai riko da sababi, amma kakka dogara kan sababi. Wannan shine ma'anar tawassul. Misali na biyu dan mu gane, don Allah da kashi ya magana ya muka yana shi ne buga misali. Allah na cewa cikin Alqur'ani wala ya'uduhu, ƙarshen ayatul kursi, wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Kiyaye abin da ke cikin sama da ƙasa bai fin ƙarfin Allah, balle ya gagare shi. Abin da ke sama da ƙasa ji Allah, wai kiyaye su bai fi ƙarfinsa ba. Don Allah, she kai ƙwaya ɗayan ga da kayan dakinka da kake mallaka, kiyaye ka zai gagare shi? Me yasa in za ka kwanta sai ka kama ƙofa ka garke, ka kama ƙofa ka kulle duk wani shafuffukan da ke nan, sai ka kulle? Ba ka yarda da kiyayewar Allah ba ne ya ka kulle ƙofa? Al-akhdhu bil asbab. Kamar ƙofar take inda Allah shi ke karewa, haka ne, Allah shi ke karewa, amma ƙofa alal hakika ba shi ya kare ka ba. Wanda ya kare ka alfa'ilu fil hakikati huwa Allah, shi ne Allah. Amma ka yi riko da ƙofa ya zama sababi ko zuwa ga abinci da kake ci. Idan ka ajiye tuwo gabanka, tuwon nan ba shi ke kosar da kai ba. Yayin da kake cin tuwo, sai Allah ya halicci koshi, wani halitta ya samuwa, sai ya sanya a cikin uwar hanjinka, sai ka ji ka koshi. Amma in ka ce tuwo shi ya kosar da kai, ka shirku. Ka sha magani, ka ga magani shi ya warkar da kai, ka shirku. Ba shi ke warkar da kai ba, innama magani sababun ne min al-asbab. Wani malami na ce muna: alam tara anna Allaha qala li Maryama wa khudhi ilayki jiz'a tusaqit bin nakhl ولو شاء أن تجنيه من غير خلقه جنته ولكن كل شيء له سبب. Wai ya kai ɗan uwa, ka duba mana ka gani, Allah ya ce mana na Maryam yayin da take Tsiro shi ne itacen nan na dabino, nakuda ya kama ta. Sai Allah ya ce mana na Maryam, tashi ki kama itacen nan ki girgiza. In kin girgiza itacen, tusaqitu bir-rutab, dabino wanda suke nunannu za su zubo, ki ɗauki ki ci. Shi ne malam ya ce maka, walau sha'a an tujnihi min ghairi hasbihi, inda Allah ya so na Maryam ta ɗafi dabinon nan ba da ta girgiza itace ba, jannatu da Allah ya iya mata. Amma me yasa bai haka ba? Walakin kullu shay'in lahu sabab. Don ya nuna maka komai yana da sababi. Ai Allah ya taba mata. Annabi Zakariya, yayin da Nana Maryam ke cikin mihrabi, in ya shigo wurinsa, Qur'ani ya ce mana, kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihraba wajada indaha rizqan qala ya Maryam anna laki hadha qalat huwa min indillah inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighayri hisab. Idan annabi Zakariya ya shigo wurin Nana Maryam, shi zai tadda abinci daban-daban, irin abinci da ba shi wanga zamanin ga shi gabanta. Shi ta tambaye ta, ya Maryam, anna laki haza, ina ka samu wanga abinci? Ji jawabin da ta bayar nan, qalat huwa min indillahi, daga Allah direct abinci ya fito. Shi nan ba mata haka ba, aka bar ta tashi ta kama itace ta girgiza, sannan ya zubo. Wannan shi ake nufi da at-tawassul. Don haka babu wani mai tawassuli da yake kudurta cewa wanda yake tawassuli da shi ne shi ke halittar biyan bukatarsa, ba shi. Samar da biyan buƙatar da halittar biyan buƙatar yana hannun Allah. Mun je gaida wani ya dawo maka cikin su ne, billahi al'azim ba ƙarya nake mai ba. Da muka zo muna son ya mana addu'a, sai muka yana cewa Allah muna roƙonka don albarkacin Zamzam, albarkacin Safa, albarkacin Marwa, wacce na kasa kunni in ji ko ya ce don albarkacin Annabi Muhammad. Albarkacin Arfa, ya gama ambatan waɗannan mawaƙi, gujaje masu alfarma. Billahi al'azim har ya kare ce don alfarman Annabi Muhammad ba. Bai ce don alfarman Annabi ba. Ma al'afi shari, tare da abin da ke da kamuwa, in ka tambayi mai shi wanda shi yana ganin ka ce Allah ka min don albarkar Annabi Muhammad, a ganin sa shirka ne, amma ya yarda ya ce maka wai ana tawassuli bil a'mali salihat, kana tawassuli da ayyukan kirkinka kamar sallarka, azuminka, zakkanka, tilawar alqur'aninka da sadaka, wanda ya ce Allah don albarkacin sadakan nan ga buƙata na ka ne. In an ce muku waɗanda mutane ba su san darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin da ya sa muka yi wannan magana, duk lokacin da aka ce don albarkacin Annabi, sai kana jin a zuciyanka kamar an faɗa abin da ba daidai ba, ba da ya kawo da kai, amma a nan take imanin ka in dalili ya rabu sauran biyar, imanin ka ya rabu da kai shakka cikin alfarman Annabi Muhammad. Za mu kawo hadisi. Allahu akbar. Imam ya ce imanin ba shi sam sauran musulunci. In dai aka ce don albarkar Annabi, sai kana jin wani abu zuciyanka kamar an faɗi abin da ba daidai ba, ka fita da'iratul iman. Za mu kafa hujja da hadisai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma hadisan tare da marja'i inda za ka samu waɗannan hadisai, saboda karkace don suna faɗa wai ana tsayawa ne a faɗi maganganun son zuciya, ba aya, ba hadisi, ba hujja. Shin ana tawassuli da Annabi? Eh, za mu fara da Qur'ani, inda aka yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Allah na ce mana a cikin Bakara.
Surutai kuna da yawa jama'a, a yi hakuri a saurari.
Allah ya gaya mana cikin suratul Bakara akan hakkin Yahudawa waɗanda tun annabin bai zo duniya ba tukun suka yi tawassuli da shi. قال الله تعالى: وكانوا من قبل يستفتحون على الذين كفروا فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين. Ji Allah, kanu Yahudawa sun kasance min qablu, gabanin a aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, in yaki ya shiga tsakaninsu da wasu jama'a, Ibn Abbas a nashi tafsirin ma ya ce sukan fito da Attaura, she a buɗe dabga inda sunan Annabi Muhammad yake. She su ce, Allah, muna roƙonka don albarkacin wanga annabin da kai alkawari za ka aiko shi ƙarshen zamani, Allah ya shiga ka ba mu nasara. Tun da an ce don annabi, to ya shiga shi su yi nasara. Shi ne Allah ke cewa falan ma ja'ahum ma arafu, amma da yake butulaye ne, yayin da annabin da suka san shi har suke tawassuli da shi nan, gashi ja'ahu ya zo, kafaru bi, sai suka kafirce. Allah ya ce tsinuwa ya tabbata akan kafurai. Kaga nan an yi tawassuli da annabi a lokacin da yake ma alamun ruhiyya, tun bai zo ba, bai zo jismaniya ba, aka yi tawassuli da shi. Qur'ani, Qur'ani. To ya yi wani na gefe ya ce, a wani magana kai wannan ba ki shafaki da shi. Ya za ka dubi abin da Yahudawa suka yi, ka yi istishhadi da shi akan ingancin tawassuli? Ai bai yiwa hukuncin su ya zama ne hukuncin mu. Yakan yi wani na gefe ya yi raddin da zai yi kenan. To na yi raddin da za ka yi kai ma kaina, zan warware raddin. In ka ce abin da ya zo kan Yahudawa ba zai zama mai shari'ar Yahudawa ba zai zama shari'ar mu ba, haka ne in ta saba ma shari'ar inda zai zama kenan. Shar'u man qablana shar'un lana in lam tukhalif shari'atana. Shari'ar waɗanda suka wuce gabaninmu shara zamowa shari'a gare mu in ba ta saba ma shari'ar mu ba, namu shari'ar ne take share nasu. Amma in shari'ar su ba ta saba ma shari'ar mu ba, yana zama shari'ar mu. In ka ce ba haka bai, kuma Qur'ani Allah na cewa annasu bin nafs min ajli zalika katabna ala bani isra'ila annahu man qatala nafsan bighayri nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'a. Sha Allah ya ce an-nafsu bin nafs wal ayna bil ayni wal anfa bil anf wal udhna bil udhni wal sinna bil sinni wal juruha qisas. Wannan shari'ar ɗan jiya ne. Katabna ala bani isra'ila, hukuncin su ne, don Allah ba shi har a yau. Shi yasa tun da ya zama shari'a ga 'yan farko sun yi tawassuli da annabi tun ba shi. To wannan Qur'ani ya tabbatar da shi. Mu komo hadisi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hadisi da aka ce Annabi Adam alaihi salatu wassalam, Annabi Adam alaihi salatu wassalam yayin da yayi tarko aula, Allah saka wa malumu da alkhairi. Wurin malumin mu kake jin annabi Adam ba laifi ba, tarko aula yayi, amma wani wuri yayin da yayi ma Allah laifi ba ladabi ga halaran annabawa. Yayin da annabi Adam yayi tarko aula, da wai shi ya fi shi ya bar wannan yayi wanda bai fi ba. Ya fi ga ladabi daga ce ba annabin Allah ya yi laifi. Na su laifin ma katau Allah ke ce mai katau ba zango ba. Na'am, ga lafazin hadisi. Masu inkari ba a tawassuli da annabi suka ce wanda hadisi bai inganta ba, wa ala ra'si tun da bature ya karatu muke yi, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi inkarin wanga hadisi da farko, ya ce bai inganta ba, amma ƙarshe shi adalci na ilimi. Yayin da hujja ya bayyana gare shi cewa wanga hadisi ya inganta, taraja'a, sai ya dawo daga ra'ayin shi na jiya kan hadisin da ake cewa Annabi Adam yayin da ya yi tarko aula ya yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ce mai na yafe maka, da ba don shi ba da ban halice ka ba. Ga nasin hadisin kaman haka da isnadinsa. حدثنا أبو سعيد عمرو بن محمد بن منصور حدثنا أبو الحسن محمد بن إسحاق بن إبراهيم الحنظلي حدثنا إسماعيل بن مسلمة حدثنا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم عن أبيه عن جده عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال سيدنا عمر ياتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي محمد صلى الله عليه وسلم ياتي لما اقترف آدم الخطيئة، yayin da Annabi Adamu iktarafa ya aikata alkhati'ata, tarku aula, kana ya rab, sai Annabi Adam da yake neman tuba sai ya ce ya Ubangiji, mu ji, as'aluka bi haqqi Muhammadi, ina roƙon ka don alfarman darajar Annabi Muhammadu a wurinka, illa ma gafarta li, Allah ka yafi ne. Faqala Allah, sai Ubangiji Allah ya ce ya Adam, ya kai Adam, kaifa arafta Muhammadan, ya kai kasan shi, walam akhluq, alhalin ban halicce shi zahirin sa ba, ya kai kasan shi? Kala, sai Annabi Adam ya ce ya Rab, ya Ubangiji, li'annaka lamma khalaqtani bi yadika, yayin da ka halicce ni da hannunka na kudura, wa nafakhta fiya min ruhika, ka hura min rai, rafa'tu ra'si, da na daga kaina, fara'aitu ala qawa'im al-arshi, she na gan an rubuta akan ginshiƙan al'arshi, kamar filas na al'arshin Ubangiji, she na ga an rubuta akan waɗannan filas nan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Abin da na gani kenan. Annabi Adam ya ce fa'alimtu, da haka sai na san cewa annaka lam tudif ila ismika illa ahabba al-khalqi ilayk, ba ka ɗaukar sunan wani ka haɗa da sunan shi wanda ka fi so. To Allah, don wanda ka fi so nan ina duba, Allah ka yafe ni. Fa qala Allah, sai Ubangiji ya ce mai sadaqta, ka gaskata ya Adam, innahu la ahabbu al-khalqi ilayya, wanda ka gama ni da shi nan wallahi shi ne mafi soyuwar halitta a wurina. Ya Imam, malam jiki yana cewa wai wa man kaddama da mahbuba ai kana bin duki. In kana neman abu sai ka tura masoyi ya nemi abu a wurin masoyi, an dace ko ba dacewa? Za a dace. Allah ya ce wa Annabi Adam faqad ghafartu laka, hakika ni Allah na karɓi tubanka, na yafe maka bi haqqihi, don albarkacin wanda ka gama ni da shi. Wannan ya Muhammad, inda ba dan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka gama ni da shi ba, ma khalaqtuka, da ban halice ka ba. Kaji wani magana kenan. In ba don Annabi Muhammad ba, da ban halice ka ba. Karatun sauƙi take. Allah ya ce cikin Alqur'ani wal arda wada'aha, ƙasa baki ɗaya da abin da ke cikin ta na shimfiɗa ta, na halice ta ne don wa? A nan talikai. Suwa kenan? Mu. Don Allah, in don kai an shimfiɗa ƙasa, waye da sayyidul anam? She don kai Allah ya shimfiɗa, ba ya shimfiɗa don annabi ba. Allah saka shi ɗan Bauchi da kai. Ya ce kai alamu an shimfiɗa ƙasar don kai, da labarin sayyidul anam. Wannan hadisi muka ce Ibn Taymiyyah da farko ya inkarin sa, amma daga baya ya sallama, ya tabbatar hadisin gaskiya ne. In kana neman isnadi da inganci.
Wanga hadisi ga littattafai da malumma na hadisai wanda duniya an musu shaida sun rawaito wanga hadisi a cikin littattafansu da ke tabbatar da wannan hadisi ya inganta. Na farko, al-Imam al-Hafiz Abubakar al-Baihaqi ya ambato wanga hadisi na Annabi Adam ya yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa mai suna Dalailun Nubuwa. Haka al-Imam al-Hafiz Abu Abdullahi al-Hakim shi ma ya rawaito wanga hadisi a cikin littafinsa mai suna Al-Mustadrak ala Sahihai. Kamar na uku, Imam al-Hafiz Jalaluddin Suyuti, wanda kai ma ka san wane ne Imam Suyuti a cikin kowane fanni, shi ma ya rawaito wanga hadisi na Annabi Adam ya yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa mai suna Al-Khasa'isul Kubra. Zaka ga wannan hadisi a ciki. Na huɗu, Imam al-Hafiz Abu al-Fadl Ibn al-Jawzi shi ma ya rawaito wannan hadisi a cikin littafinsa mai suna Al-Wafa. Al-Wafa, za ka ga wannan hadisi a ciki. Haka na biyar, ka koma zuwa ga al-Imam al-Hafiz Shihabuddin al-Qastalani, shi ma ya ambaci wanga hadisi na Annabi Adam ya tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin littafinsa mai suna Al-Mawahibul Laduniyya. Ya kawo wannan hadisi na Annabi Adam ya tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda gwargwadon abin da za mu faɗi kenan na waɗanda littattafai da kuma maluman da suka fassara wanga hadisi. Sai zance a kan ingancin wannan hadisi ta ɓangaren, mun ce muku farko Ibn Taymiyya ya kore, ko ba haka ba? To daga baya ya tabbatar, ya gani shi ce ina ya tabbatar, ga inda ya tabbatar shi ma cikin littafinsa. Me Ibn Taymiyya ya faɗi kan tawassuli da Annabi? Farko ya kore, amma daga baya sai ya ce in dai da Annabi kawai ne ya yi a yi tawassuli da shi, amma in ban da Annabi ya reject kowa. A hankali ya farko bai kuma da Annabi ba, to shi ya sa Annabi, ya yi da Annabi. Ga zancensa inda Ibn Taymiyya yake cewa wai a tawassul bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yin tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wai fa fiye hadithu, akwai hadisai ingantattu da suka tabbatar da haka, kuma waɗanda da kowane hadisin an rawaito sa. Shi ya kawo da ɗaya daga cikin hadisan da ke tabbatar da ya yi a yi tawassuli da Annabi. Ya ce rawahun Nisa'i, Imamun Nisa'i ya rawaito, wa Turmuzi, da kuma Imamun Turmuzi, wa kuma da wani su, anna a arabiyya, wani balarabin ƙauye, akan Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya zo wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya Rasulullah, she wannan balarabin ƙauye ya ce ya ma'aikin Allah, inni usibtu, ni an tsare na idona akwai ciwo a cikin kwayan idona, idona ya kamu da ciwo, ban gani. Fad'un lahi, Annabi ka roƙa min Allah idanuwana ya warsake in zamo ina gani. Faqala lahu annabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wannan balarabin ƙauye, tawadda, bi ruwa kai alwala, wa salli rak'atai, in ka gama alwallan kai nafila raka'a biyu. Bayan ka sallama, thumma kul, sa'an nan ka ce Allahumma as'aluka, ya Ubangiji ina roƙonka, wa atawajjahu ilayka, ina fuskantar da lamarina zuwa gare ka, bi nabiyyika Muhammad. Annabi ya gwada mana wanga addu'a yayi. Allah ina fuskantar ka da alfarman annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ya Muhammad, inni atashaffa Saubika fi raddi basari. Annabi ya ce mai, ka ce Allah ina neman ka dawo min da idanuwana domin albarkacin Annabi Muhammad. Sai wannan balarabin kauyen ya ce, Allah ina roƙon ka ka dawo min da idanuwana domin albarkacin Annabi Muhammad. Faradda basarahu. Sai idanuwan ta dawo. Wannan hadisi Ibn Taymiya ya rawaito, yana mai tabbatar da in dai Annabi kada ne ya kai tawassuli da shi. A cikin littafin mai suna Al-Fatawa za ka ga wannan hadisi da Ibn Taymiya ya kawo. Abin da zan kulle zance na da shi shine at-tabarruk. Kaka ce Allah alfarman Annabi, a bargon manzon Allah, gashin kan manzon Allah, miyan bakin manzon Allah, kakin manzon Allah, su ma ina matsayinsu? Su ma ina matsayinsu? Waɗannan ababen da muka ambata baki ɗaya ana neman tabarruki da su. Ka ji fa ababen da aka yi tabarruki da shi ɗan jiya, inda Allah ke cewa a cikin Alkur'ani kan ‘yan Banu Isra'ila, wa fihi baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu al-mala'ika. Wa akwai wani adaka inda ayatul mulki an yadda kuma tabutu. Akwai wani adaka, wannan adakan nan ai da shi ake cin nasara. Ba don komi ba, saboda akwai ragowar abin da Annabi Musa da Haruna da ahalinsa, akwai ragowar kayansu a ciki. An ce wai kamar rawanin Annabi Musa da takalmi da tasa da ragowar, an ce da wannan allo waɗanda suke cikin wannan adakar bakiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun. Kayan su kenan an ci albarkacinsa domin kan kayan manzon Allah. Za mu kawo abu guda mu ajiye abin magana. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a yakin Uhud, a yakin Uhud an ci wa manzon Allah rauni, an ci mai ciwo, an fasa jijiyar kafafuwansa, aka fasa goshinsa sallallahu alaihi wasallam, jini na zuba. Akwai wani sahabinsa da ake ce ma Malik bin Sinan. Wannan sahabin da ya zo ya ga inda aka ci manzon Allah rauni, ga alamar kibiya na saboda tafi kibiya, shi ya sa bakinsa yana cin jini don ya fita wannan dafin. Da ya ja jinin, shi manzon Allah ce mai mujjahu, to zubar zubar, shi na kallon Annabi Muhammad. Annabi ya ce mai tofar ka zubar, yana kallon Annabi, kan Annabi ya ce tofar na uku ya haji. Annabi ya ce mai ina jini? Ya ce ya Rasulullahi ibtala'tuhu, na haji. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ya kalle shi, sai ya ce mataron sahabbai, man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli al-jannati falyanzur ila hadha. Wanda ke son a yanzu nan a wurin zaman munga ya kalli ɗan aljanna ya duba mutumin. Annabi ya faɗi wanga magana, bawan Allah nan da aka je fagen yaƙi da shi ba a komo da shi gida ba, ya mutu mutuwar shahada, ya samu aljanna. Wata ta sha fitsarinsa sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaya ina fitsarin, ta ce ta sha, ce ke da ciwon ciki ya kare. Sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salma ko Ummu Sulaim, ita kuma al'adar ta in ma'aiki na kwance ke zo tana kankare gumi zufan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya farka ta bai da lafiya, ta ce ina son in kara a cikin mai da nake shafa ma yarana don su yi albarka. Kace ba a roƙon Allah albarkar Annabi. Shi Ibrahim ya ce bi kabri wa yu'ti al-abda wal kullu khayyara. Da Daɗin kai, ka tsaya kan kabari na, ka gaya ma Allah bukatun ka. Ji maganar wo, yu'til abda. Shehu Ibrahim, in kana neman iyakan tsoron ruwan tauhidi, ita ba da wani shiru. Sai wanda kan kabari na yu'til abda. Wa zai ba bawa? Allah. Bai dangana gare shi ba. Yu'til abda sai aka kare fa'ili. Allah zai ba bawa da ya tsaya kan kabari na ma irin abin da alkulla hayyara sai ya dimautar da kowa. Wani malami ya kawo da malami Alburda don tsaban dukanci. Wani malami Alburda ya ce a kisamtu bil kamaril mushaki inna lahu nisbatan ko mabrunasar kasani. Wani malami ya yi rantsuwa da wata. Bai san ko rantsuwa da wata shirku ba ne. Ba hanya ka yi rantsuwa da wani abu shewa Allah ya malam zai ce na rantse da wata. Kaga ko da mutum malami in ya sa rigar inkari shi Allah ya fatar da basirar shi. Shi ne sai ka kama Allah mata. In ka kama malam mata ne ko ba Qur'ani kuma gafara shi ne Allah ya fara yi. Allah ya ce mana cikin Al-Qur'ani was'alul qaryata allati kunna fiha wal ira allati aqbalna fiha wa inna lasadiqun. Cikin suratul Yusuf. Was'alul qaryata, sai ku tambayi kauyen da aka magana don Allah kauye ake tambaya ko mutanen kauye ko Hausa muna kwade ai malam ka gaida gida in ka zo kai ga cewa to irin shi malam mai alburda yayi nan wajen rabuka Allah saka Ubangiji ne zo amuru rabbika irin shi Allah yayi nan irin shi malam mai alburda yayi aqsamtu bil qamari sai ka kaddara aqsamtu bi rabbil qamari al-munshaqi lahu. Na rantse da ubangijin watan da aka tsaga ta biyu ga manzon Allah. Malam bai yi rantsuwa da wata ba, an yi harkul mudafu ne, ya share mudafun shi kawo mudafun ilayhi ya tsaya matsayin sahaba billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Za mu haɗa abin magana, an ce tawassuli mun tsaya kan janibin annabi kawai. To tawassuli da auliya waliyan Allah su kuma ya inganta, ya inganta. Maluma na cewa fa ma dama ijazan yakunu karamatan. Duk abin da ya inganta ga janibin annabi yana mu'jiza, ya inganta ga janibin wali yana zama mai karama. Shi yasa yana yiwa ka tsaya ka yi tawassuli da waliyin Allah wanda yake Allah na son sa ya kare cikin Allah, ka ce Allah don albarkacin wani kazan ga Allah ka biya min buƙata da. Amma duk da ba son ka faɗi ne mu ji ba ya kamata mu gyara. Kada zo ka tsaya kan kabarin waliyin Allah ka kere wannan waliyin ka ce wani kaza ka bani haihuwa. Mun lura wani kaza ka bani haihuwa. Wannan kuskure ne. Allah sa ka zo mu taɓa yi na. Allah ce ma Allah ne Allah albarkacin wani kaza Allah ka mana ka ba da haihuwa. Shi yasa in kai haka wannan ba laifi ba ne. Kuma akwai hanya ka ɗebi kasan kabarin ka yi tabarruki da shi. An ɗebi na annabi to shi ya halatta hanya a ɗebi na wali. Fa billahi tawfiq. Ba zan so ya ma da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.